Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech da muke kawo maka duk wasu abubuwan ci gaba, wato ta fannin technology. A yau zan nuna muku wani platform wanda zaka iya samun 5000 a cikin shi ba tare da ka sanya ko sisi ba. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga 1291. To wannan platform ɗin shi sabo ne aka yi shi, amma dai mu ban ba kowa shawarar cewa ka sanya kuɗinka ba. A koda yaushe dai muku alƙawarin cewa insha Allah za mu kawo muku hanyoyi waɗanda za ku iya samu na free ba tare da ka sa ko sisi ba. To insha Allah a cikin wannan shi ma zan nuna muku yadda za ka iya samun 5000, wato 5000, kuma haka cire cikin account ɗinka ba tare da ka sanya ko sisi ɗinka ba. Kamar yadda kuke gani nan wurin, ga 1291. To shi wannan platform ɗin, duk idan mutum ya registration a rana za su baka, a sorry, in kai registration na farko za su baka 1000. Sannan kuma akwai wani task da za su baka, irin kamar ka rinka order ɗin abu, shi ma dai za su rinka baka commissions a hankali a hankali. To yanzu za mu je mu fara registration, daga nan in nuna muku yadda za ka yi ka rinka yin task, daga nan sannan in nuna muku ya za ka yi ka samu 5000 haka zo kuma ka cire kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba, ba tare da kuma ka sanya ko sisi naka ba. Yanzu za ka je ka shiga browser ɗinka. Zan aje muku link a description wanda za ka yi amfani da shi domin yin registration ɗin nan. Za ka ga na rubuta maka ga link ɗin registration. To wani link ɗin da shi za ka ɗauka ka yi amfani domin ka yi registration. Sannan zan aje muku WhatsApp group ɗina a cikin description shi ma, wanda za ku iya ku shiga a group ɗinmu na WhatsApp, domin in kana da wasu tambayoyi ko da ba na wannan ba, za ka iya kai mu, insha Allah za mu baka ansa. Kai tsaye yanzu za mu zo mu shiga browser ɗinmu. Zan yi amfani da wannan browser domin in yi registration. Domin in yi registration, ga link ɗina. To ku kuma link ɗinku yana cikin description. Kamar yadda na gaya muku, za ka ga wani ya sanya ga link ɗin da za ka yi registration. To shine za ka danna akan shi. Da zaran ka danna akan shi, za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Za ka zo ka zaɓi nickname ɗinka, aka zaɓi nickname ka sanya, sai ka zo ka sanya number wayanka. Amma in ka tashi farko, ka cire wannan ziron na farko, ka cire ziron na farko kafin ka sanya number ka, sai ka danna get code. Kun ga sun ce "Code sent successfully." To yanzu za mu ga code ya shigo cikin wato cikin wayan mu. Da ya shigo code ɗin, sai ka ɗauko shi ka zo ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga code ɗin ya shigo, 29848. Za ka zo ka sanya 29848. Amma kaka za ka gane kowa da irin nashi code ɗin, kai ma akwai naka na daban wanda za sanya maka. Bayan ka yi wannan, za ka zo ka zaɓi password ka sanya. Na zaɓi password, gashi nan, "Please enter transaction password." Wannan password ɗin shi kuma idan za ka yi withdrawing da shi za ka yi amfani. To amma duka zan yi amfani da iri ɗaya. Kai ma za ka iya ka zaɓi password ɗinka iri ɗaya domin gudun mantuwa. To kun ga kamar haka, gashi komai ka cike, ka sa nickname ɗinka, ka sanya number wayanka, an turo maka code, ka sanya code ɗin da aka turo maka, password ɗinka wanda za ka rinka login, password ɗinka wanda za ka yi withdrawing. To amma dai ina baka shawarar password ɗinka da wanda za ka yi login da wanda za ka yi withdrawing, ka rinka sanya abunka iri ɗaya domin kada ka zo kuma ka manta. Da zaran ka yi wannan, sai ka zo ka danna akan inda aka rubuta register ɗin nan. Za ka danna akan inda aka yi register. Ok, duplicate username. Kaga wato username ɗin wannan ba daidai bane ba, wato akwai wanda ke da irin shi, sai ka zo ka canza. Kawai kana iya sanya, ka zaɓi sunan can wani abu ka sanya. Mun gani, kamar kana iya sanya can wani gari, sunan gari 1234. Kaga kamar na sanya Katsina 1234. To kai ma kawai zaka iya yi ka zaɓi dai nickname, ba dole bane ba, kana iya ka saka kai kawai naka ya wuce, amma dai haka zaka zaɓa. Kaga ka zaɓi nickname ɗinka, sai kawai ka zo ka sake danna akan register ɗin nan. To kun ga ya ce mu "Registration successful", saboda yanzu ba wani wanda ke da exact irin wannan. Da sai ka zo ka sake sanya details ɗinka, kawai ka danna kan login. Da zaran ka danna kan login, za ka ga ya buɗe. Sorry, na taɓa Telegram.
To kun gani abun kamar abin da ke gaya muku, kun gashi da zaran ka buɗe za ga sun baka 1,000. To a yan wurin in kaga sun baka 1,000, shine za ka ga in ka taho nan ƙasa za ka ga wani inda aka rubuta maka, gashi nan wurin. A nan wurin sai ka zo ka taɓa wurin. Da zaran ka taɓa, za ka ga kai ka inda za ka rinƙa yin order. To da ka taɓa nan wurin, za ka ga ya kawo ka nan. Sai ka zo ka taɓa wannan start ɗin, gashi nan. To duk start ɗin nan ɗaya in ka taɓa, za ka ga suna ɗan, za ka ga abubuwa suna wucewa. Wannan ɗin nan wato kamar kana grabbing order ne. Kun gan shi a nan sama, grabbing order, gashi na loading. Please set the, a nan za su ce maka ka sanya shipping address ɗinka. Za ka zo kawai ka sanya, ba dole sai ka sanya komai naka real ba, kana iya kawai ka sanya, amma dai kana iya ka sanya real ɗin. A nan sai ka sanya number wayanka wanda kai registration da shi. Nan ka sanya wace area ce irin kake so. Kawai za ka dai ciccike dai ya kasance dai baka bar wurin blank ba, baka bar wurin blank ba. Ka ciki kawai sai ka danna kan submit. Kun ga ya ce submit successful. To shikenan, da ya ce submit successful, za ka ga order ɗinka tana tafiya lafiya lau. Duk wanda kai yana yi za ka gani. Sai ka zo ka danna. Wato shi wannan order ɗin za ka ga cewa duk guda ɗaya idan ka yi, za ka ga ana ƙara maka kuɗi. Duk guda ɗaya in ka yi, za ka ga ana ƙara maka kuɗi. To yanda za ka yi ka zo ya kasance ka samu kai ka tara 5,000 ɗin nan, za ka zo ka rinƙa referral ɗin mutane ne. Za ka zo ka tura mutane link ɗinka. In ka tura masu link ɗinka, duk wanda ya zo registration ta ƙarƙashin ka, za ka ga cewa duk in yi order, daga cikin order ɗin shi da ya akwai wani ɗan commission da za a cire a baka. To a haka a haka sai ka ga in ka tara mutane da yawa, za ka ga cikin lokaci kwana ɗaya, kwana biyu, ka haɗa 5,000 ɗinka. Da ka haɗa 5,000 ɗinka, kawai za ka zo ka yi withdrawal lafiya lau. Idan kuma ka kai baka da hanyar mutane, to za ka yi haƙuri kawai ka ci gaba da yin order ɗinka. Insha Allah za ka ga kullum kana ƙara samun kuɗi, suna ƙara kuma taruwa. Kun gani a nan wurin, kawai za ka zo ka danna akan submit ɗin nan. Kun gani order yanzu nan za ka samu 3. Kun gani? Wannan yayi submitting, zaka zo again. So haka zaka ci gaba da yin shi. Gashi nan dai zaka ci gaba da yin shi, kaman zaka yi kaman guda, let me see, zaka yi order 30 a kowane rana. Kowane rana za ka yin order 30. So za ka ga cewa kullum idan ka yi, za ka ga kuɗinka suna ƙaruwa. Kullum idan ka yi, kuɗinka suna ƙaruwa. Idan kuma kana da hanyar da za ka yi referrals, to wannan ya fi sauri. Da ka yi referral ɗin mutane da yawa haka a ƙarƙashin ka, za ka ga cewa duk wanda ya yi mission su can wurin, duk wanda ya zo ya yi commission, za ka ga cewa kai akwai wani abun da za su rinka cirewa suna baka. Kuma ba kowa sai ya sanya kuɗin shi ba, kai ma kana yin na kyauta, su ma wancan suna yin na kyauta, amma kuma za ka ga cewa kai naka yana sauri yana ƙaruwa. To da haka za ka iya ka tara 5000 ɗinka cikin kwana ɗaya, kwana biyu, sannan kuma ka zo ka cire. Idan kuma baka da hanyar da za ka yi referrals, to sai mission ɗinka kamar haka. Kullum kana zuwa kana yin 30 ɗinka a kowace rana. In kamar yau kana da 1,100, za ka ga gobe zai iya ƙarawa, zai iya sauri haka. To haka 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 zo ka tara 5000 ɗinka ka cire. Sannan kuma da ka tara 5000 ɗinka, za ka ga cewa za ka cire su, ba su da wani matsalar withdrawal, za ka yi withdrawing. So zan daina yin task ɗin haka nan, domin dama dai na yi ne domin in gwada muku. Kun ga in kuka lura a nan wurin, za ga cewa balance ɗinka ya ƙaru, saboda na yi duka duka guda uku ne, amma kun ga ya ƙaru, ₦4 ta ƙaru. So a haka a haka idan kai duka guda 30, za ka ga cewa kullum kana ƙara samu, kullum kana ƙara samu. Da zaran ya kai 5000, za ka iya ka cire abunka. So da zaran ya kai 5000, za ka zo ka danna inda aka rubuta my ɗin nan. So da ka danna nan, za ka ga cewa akwai nan personal information. Ka danna personal information, za ka shiga personal information, my withdrawal account. A nan wurin za ka zo ka sanya details ɗinka na withdrawing. Ga nan za ka zo ka sanya your identity, za ka sanya sunanka, ka sanya asalin sunanka da ke jikin bankinka da komai da komai. Nan ka sanya number wayanka, nan ka sanya account number, nan bank name, gashi nan za ka zaɓi wani banki ne, nan WhatsApp number, ga sunan. So duka dai haka za ka cike wannan information ɗin. Da zaran ka gama cike su daidai, shikenan. In ka tashi za ka cire kuɗinka, kana yi placing akan withdrawal, za ka ga kuɗinka sun shigo. Insha Allah za ka ga bai wuce dai su ɗan ɗauki time ba, za ka ga kuɗinka sun shigo maka. To idan kuma za kana so ka ɗauki link ɗinka kai ma wanda za ka yi inviting ɗin mutane, za ka zo ka danna akan nan wurin inda aka rubuta invite friends.
Kana dannawa zai buɗe maka. Da zaran ya buɗe maka, gashi nan, sai ka danna akan wannan copy link ɗin. Zaka danna copy link, kun ga ya ce "Copy successful". To anan zaka zo ka ɗauke shi ka ɗan rarraba shi a inda dai kasancewa mutane za su zo su joining, su je su rinka yi. To da zaran dai mutane suna yi, za ka ga cewa insha Allah kai ma naka yana saurin karuwa a haka a haka. Za ka ga sharp sharp ka tara, sai ka zo ka cire kuɗinka cikin lokaci. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku yi mana comment, sannan ku danna like, kuma ku yi mana subscribing. Idan kuma wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu a koda yaushe. Sannan za kada ku manta, zan ajiye muku WhatsApp group ɗinmu a description. Duk wanda ya ga yana da wata tambaya ko yana da buƙatar wani abu wanda bai gane ba, zai iya shiga WhatsApp group ɗinmu sai ya tambaya. Insha Allah za mu ba shi ansa a daidai lokacin da muka ga wannan tambaya nashi. Mun gode, mun gode, sai anjima.